Jidda misali, shi Rabika ɗin, wato Rabika shine kaman gidanka, a Jidda kuma shine kaman office. To wajen da zaka je aikin shine kuma Makka, misali yadda za ku gane misalin. To a taƙaice dai, to in mutum ya tashi ya shiga, tunda abin da mai alhaji zai yi, daman abin da addinin Musulunci ya faɗa, mai aikin haji yana shiri ne tun daga wato watan Shawwal, an Shawwal, Zulqa'ada, Zulhijja, waɗannan watanni guda uku daga lokacin mai aikin haji yake shirye-shiryen tafiya aikin haji. Sun da mu mutanen Afirka, a lokacin da ake tafiya da ƙafa, a lokacin da ake tafiya da ƙafa ana zuwa ne, akwai guraren da ake yin base. Wuraren da ake yin base ana yin idan mutanen wanda suke tafiya ƙafa da in sun taso, baƙaƙen fata ko kuma mutanen da suke yankin Afirka, in sun taso za su zo su tsaya a Mali ne. Mali suna tsayawa a Tambuttu. A Tambuttu shine base inda ake tsayawa ayari. To a Tambuttun nan a wajen ne ake tashi, mutum kaga zuga mutum 100, wani kaga zugan mutane mutum 500, wani 300, wani 400, saboda hanyar kafa ne, kila a samu 'yan fashi ko kuma a samu dabbobi a hanyar tafiya, tunda jeji ne za a ratsa a tafi. In an zo an samu jirgin ruwa kuma a shiga jirgin ruwa. To wannan inda ake yin base, ana yin base ne a Tambuttu. Tambuttu lokacin an ce a zamanin akwai wani babban sarki, sarki mai kuɗi wanda ake kiran shi, wato shi wannan sarki ana kiran shi a abun nan Mansa Musa sarkin Mali. Mansa Musa sarkin Mali, in ka buga intanet, a lokacin shi duk duniya ba wanda ya kai shi kuɗi. Kuma duk duniya idan ya zo lokacin, a lokacin yankin Afirka, tunda ba a maganar Europe, ana maganar wannan lokacin ne, idan aka zo duk garin da ya zo, in ya zo yankin gari da zugan shi, to gold, ranar gold zai kare, darajar gold zai karye, saboda zai dinga kyautan, yana da gwalagwale, yana da arzikin gold. Ku buga a intanet, in kun duba za ku ga sunan shi abun nan Mansa Musa sarkin Mali, lokacin zamanin shi. To shi, to garin, tunda shi mai addini ne, musulmi ne mai addini, sai ya zama gari shine best. Idan an taso, waɗansu wanda za su taso daga waɗansu ƙasashe, to a wurin ne za a haɗu a yi zango. Ai ko kana tafiya da mota, akwai garin da zaka je ku sauka ko luxurious, ku tsaya a ci abinci, a yi wannan zango. Wanda ya taso daga wannan zai zo ya tsaya, wanda ya taso daga wannan zai zo ya tsaya. Haka in kana neman wani wanda ya tafi Makka a lokacin, za a ce in kun zo Tambutu, wato kuka zo kuka tsaya, za a ce eh, ai shekaran jiya suka wuce, ko kuma kwana 3 ayari 1000 suna gaban ku, ko kuma ku taso. To sai.